Wa qala rabbuka lil malaikati usjudu li Adam fasajadu illa Iblis istakbara wa qala ya Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Me ya hana kai sujjada ma abin da ni na halicce shi? Ma'ana kar ka ce wai hannuwan Allah guda biyu ne irin naka, ga su da yatsu guda 10, kowane yatsa da gaɓoɓi guda uku, babbar yatsa da gaɓa guda biyu. A'a, Allah dai ya ce ya halicce shi da hannuwan shi, kamar shi ya halicce shi da hannuwan shi. In ka dage sai ka yi wani tawili, to ka ce ya halicce shi da ikonsa. An fahimci wannan? Ya halicce shi da ikon shi. Yawwa. Saboda haka shi ya halicce shi har ƙaru, wato ai ƙalaba ya juya shi min turabi daga ƙasa, suma ƙala lahu, sai ce da shi wannan ƙasar kun bashara, ka zama mutum, fa sai zama mutum kuwa, fakana da su kasance. Sai abin da Allah ce ya ga Annabi Muhammad ya ga musu. Wa kazalika Isa, shi ma Isa ƙala lahu, Allah ya ce da kun min gairi abi. Shi wancan kun min turabi, wannan kuma kun min gairi abi. Fakana sai kasance. Nan ne ko? Alhaqqu min rabbika. Wannan shine maganar gaskiya daga wajen Ubangijinka. An ce wani bawan Allah ya tafi Rom, sai je ga Yahudawa suna bautar, wato suna bautar Annabi Isa. Sai ce to, Annabi Isa ku wasu ce ƙwarai shi da Allah. Su ce a Allah kuma me yasa ka ku ce Allah ne? To ai yana raya matattu. Ya ce amma ni kusan duk raya matattu, in kuna son magana raya matattu da ku raya Hiskilu. Annabi Hiskilu ya raya mutum da suka mutu 80,000, 8,000. Shi ko Annabi Isa da muke jin udu da ba wa uhil mauti inda bi izin da mutum da kawai ya raya. Hudu ne, kanka ce kawai domin raya wannan mu'jiza ne. Mutum huɗu ne, an gaya mana su kwanan baya, da wani abokin shi, da wani yaro, da wata mata, su da guda huɗu. An fahimci wannan? Hiskilu ya raya mutum da ya mutu, mutum ɗaya, biyu har 8,000. Sai ce inda magana rayawa da ku raya shi, a ku bar kuma magana bauta ne yana raya mutane, ai sai ku raya, sai ku bauta mai Hiskilu. Sai suka ce to ai Hiskilu, ai shi kaga Isa har yanzu yi dole da kama a wani a ƙasa. Sai ce a in dai wannan ne to ba sai ku bauta ma Jirjisu ba. Ai shi Jirjisu shine mutumin da, wato an gane ko? Ya ce shi Jirjisu shine mutumin da aka ɗauki tukunya aka sa shi a ciki, aka zuba wuta, aka dafa ya wuce a shi. To da warkar da mara lafiya da wannan wanne ne wuce wani? Sai ce ai sai ku bauta ma Jirjisu. Sai suka ce mu ka dana mu su to wanda ya fi sauƙi. To manzo Allah da ya zo da waɗannan mutanen da Travis suka ce ga abin da kake faɗa, Allah ya bashi amsar da zai gaya musu. Allah ya ce masa alhaqqu min rabbika. Wannan shine maganar gaskiya daga Ubangiji ka habar da mubtada'in mahzufun ay amru Isa, wato alhaqqu min rabbika. Fala takun, kada ka zama ya Rasulullahi min al-mumtarina, daga cikin masu ashaki na fihi, masu kokonto akan abin da muka baka labari da Isa, ka bar duk wani abin da ka ji, wannan shine gaskiya. Kamar hajjaka na inda kamar hajjaka, duk wanda ya maka musu, ya yi maka jayayya, jadalaka minan nasara, daga cikin nasara, wai shi ban yadda ba Annabi Isa Allah ne, ko Annabi Isa dan Allah ne, ko kuma Annabi Isa shi ne na uku Allah, wanda ya jayayya da kai a cikin wannan daga cikin nasara fihi akan maganar Isa, min ba'di ma ja'aka min ilmi, bayan ka samu haƙiƙar ilimi daga wanda ya halicci Isa, shine Allah ko wanda ya halitta, ai shi yasa abin da ya halitta, shi yasa yadda ya halicce shi, ko ba haka ba? To shi ya gaya maka shi ne Allah. Wannan abin kai ka ko to duk wanda ya maka jayayya fa za ta kuma ne wato min ba'di ma ja'aka min bi amrihi fa qul, ce mashi to don ka gaya musu su da sarar da suka ce wai ƙarya ne, labarin ba gaskiya ba ne, nasu ne gaskiya. Ka ce musu ta'alu, ku zo na da ni da ku mu kira abna'ana, ƴaƴanmu, wa abna'akum, kuma ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana, mu kira matanmu, ni in kira matana, wa nisa'akum, kuma ku kira matanku, wa anfusana, ni in zo, wa anfusakum, kuma ku zo, fa najma'u, duk mu haɗu da.